الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط حق قدره ومقداره العظيم. سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Ubangiji ta'ala ya ci gaba da bamu labarin abin da ya faru tsakanin Annabi Adam alayhi salam da kuma wato Iblis. Bayan an tsine wa Iblis an kore shi, shi kuma Adamu an shigar da shi aljanna, shi da matansa Hawwa wadda aka kera daga haƙarƙarinsa. Alkur'ani yana ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha liyaskuna ilaiha. Cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha. Cewa ya halicci Annabi Adam alayhi salam ya kuma halitta masa matarsa daga haƙarƙarinsa. Wannan
Amin, amin. Zuwa yanzu tashi na daga bacci.
Wannan shi ya jawo, wannan shi ya sa wato wannan dalili ya sa Allah ya sa su aljanna da shi da matarsa shi Annabi Adam. Sai Iblis bayan an ja musu kunne cewa wala taqrabu hazihi shajarata fatakuna min zalimina, cewa kada ku kusaci wannan bishiyan, cewa ku ci komai a aljanna an halatta muku, wa kula min ragadan haisu shituma, ku ci komai a aljanna an halatta muku, amma kada ku kusaci wannan bishiya dan kar ku zama wato daga cikin azzalumai. To sai zama kusatan bishiyan ya sa wato tunda an ja musu kunne sun kuma kiyaye, sannan kuma Allah ya ja kunnen su cewa Iblis ɗin nan maƙiyansu ne. Da farko an ja musu kunne kan bishiyar kar su matse, na biyu an ja musu kunne kan Iblis. Allah yana cewa wa qulna ya Adam inna haza aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Allah ya ce muka ga Annabi Adam muka ce kaga wannan Iblis ɗin nan maƙiyinka ne kai da matarka, da haka fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, kada ya je ya fidda ku aljanna da kai da matarka ku zo ku sha wahala a nan duniya. Inna laka alla tajua fiha wala ta'ri, saboda a nan aljanna Allah ya lamunce maka ba za ka ji yunwa ba kuma ba za ka yi tsaraici ba, ma'ana abinci da sutura ba sai ka yi nema za ka samu ba. Fa inna laka la tazma'u fiha wala tadha, ba za kuma ka ji kishirwa ba, ba za ka. To sai ya zama to wannan abin da abin ja musu kunne kan bishiya da farko, sannan kuma ja musu kunne kan shi kansa wannan karku yadda shi, wannan bishiyan karku matso kusa da ita. To amma yadda ce a cikin suratul Taha, wa laqad ahidna ila adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma. Hakika wato mun yi alkawari da Annabi Adam alaihi salam, to sai kuma sai ba mu samu ƙarfin riƙe alkawari, wato tuna alkawari Tare da shi ba sai ya manta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nasiya Adamu fanasiya banuhu ko fanasiyat zurriyatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Adamu ya manta, zuriyarsa ita ma mantuwa, saboda an ja kunnensa daga bishiyan ya manta, an ja kunnensa daga Iblis ɗin shi ma kuma ya manta duk da haka. In haza aduwwun laka wa li zawjika, cewa da aka shigar da su aljannatu, abinda malamai suke cewa to ya aka yi ya samu shiga aljanna bayan an tsine masa an kore shi, har ya je wa Adamu waswasi? To anan waɗansu suka ce ai dama Allah cewa ya fa waswasa ilaihi shaytan, waswasi ya masa daga can inda aka kore shi ɗin nan ƙasa, daga nan yayi waswasi wa Adamu. Don suka ce a'a, to kamar yadda muka faɗa a karatun jiya cewa waɗansu ƙarin bayanin a wajen Bani Isra'ila ake samu, tunda su ma littafin su a tattauna tarihin, kuma mun faɗi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki matakai guda uku wajen yadda a rawaito daga gare su. Da farko dai an hana gaba ɗaya. Mun kawo hadisin al-Imam Ahmad ibn Hanbal wanda a ciki sai na Umar radiyallahu anhu ya zo da Attaura yana biya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa faɗa, yake cewa, yana cewa ya Rasulullah, ga wannan mu haɗa cikin abin da Allah ya koka da shi. Yake ce masa amutahawwiquna fi ibn al-Khattab, wallahi inni la atitukum biha bayda naqiya. Ibn al-Khattabi, wato ka har kun fara shakkan abin da na zo muku da shi ne? To abin da na zo muku da shi nan fari ne tas, bai bukatar sarki da komai. Don haka bayan wannan, wato bayan wannan mataki, mun faɗi mataki na biyu. Bisa Abu Hurairah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ana biya musu Attaura ana fassara musu, yake la tusaddiqu ahla kitabi wa la tukazzibuhum walakin qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimuna. Kar ku karyata ahlul kitabi kuma kar ku gaskata su, amma ku imani da abin da aka saukar muku, mun yi imani da abin da aka saukar mana, da Allah mu da Allah ku Allah ɗaya ne, mu kuma mun riga mun sallama masa. To a nan wurin sai ya zama wannan kenan shi ne mataki na biyu. Ma an kawo kar a ƙaryata gaba ɗaya don kar ya zama yana cikin gaskiyan da ba su canza ba, kar kuma a gaskata, ta yi kuma yana cikin ƙareren da suka rubuta. To sai zama magana ta ƙarshe shine na hajjin bankwana. Annabi sallallahu alaihi wasallam huɗu ba hajjin bankwana, hijja ta shekara 10, cikin watan Zulhijja a filin Arafa. A nan yake cewa tahaddasu an ahlil kitabi wala haraja wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Ku yi riwaya daga ahlul kitabi, ma'ana ku daga wurin su, ku rawaita daga wurin su, babu laifi, amma wanda ya kuskura ya mun ƙarya, walau ko na ahlul kitabi ya ɗauka ce nawa ne ko kuma ya ƙirƙira mun ƙarya, to ya zaɓi wurin zamansa a cikin wutan jahannama. To wannan sai ya sa malamai suka raba ruwaye daga ahlul kitabi kashi uku. Akwai wanda ake karɓa 100%, shine wanda ya dace da abinda ya zo cikin Alƙur'ani, wannan za a karɓa. Wanda Ƙur'ani zai tabbatar ko hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda kuma Ƙur'ani bai ce komai kai ba, to wannan ba za a ƙaryata ba don kare zama gaskiya, ba za a gaskata ba kare zama ƙarya, tunda Ƙur'ani bai magana kai ba. Akwai kuma wanda ya karo da Ƙur'ani kai tsaye, shi kuma sai a ƙaryata dole. Kamar kissa Annabi Dawudu da muka faɗi, da suke faɗi cewa wai ya ga wata mace matar wani komandansa na soja, wai sai ta shiga zuciyarsa, sai ya tura ya ce a ji a wai dalilin ma da Allah yake ba da labarin kenan, wa hal ataka naba'ul khasmi iz tasawwarul mihraba iz dakalu ala Dawuda fa fazi'a minhum qalu la takhaf khasmani baghi ba'duna ala ba'din fahkum bainana bil haqqi wa la israt inna za akhi lahu tis'un wa tis'una na'jatan wa li na'jatun wahida fa qala akfilniha wa azzani fil khitab. Cewa qala laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'aji. Wai wannan labari Allah ya jarrabi Annabi Dawud ne, tura masa mala'iku su gwada masa, don lokacin matarsa 100 ba ɗaya, shi wannan mutum matarsa ɗaya ce. To amma wai sai aka tura shi yaƙi don ya mutu don ya aure matarsa, ya tura shi yaƙi ya mutu don ya aure matar shi. To shi ne sai mala'iku suka shiga masu shari'a suka zo, ɗaya ya ce wannan ɗan uwana ne, yana da tumaki 100 ba ɗaya, ni ko yana da ƙwaya ɗaya tak, amma ya matsa mu sai dai in ba shi ɗayan nan ya haɗa shi na sai cika ɗari. Annabi Dawud bai nemi ma dalili wajen wancan ba, sai ce laqad zalamaka bi su'ali najataka ila na'aji. Ai ya zalunce ka tunda kai shi yana kai ka da guda ɗaya, shi yana 100 ba ɗaya, ce sai ka ba shi naka. To wai shine daga baya sai mala'ika, to in na zalunce shi, kai kuma matanka 100 ba ɗaya da ka nemi matar sojanka wanda aka tura shi aka kashe shi ka aura. To wai nan ne fa wa zanna Dawud annama fatannahu fastaghfara rabbahu kharra raki'an wa anaba. A'udhu billahi. Kaga wannan kissar ƙarya ne, saboda annabawa ba sa sabo. Wannan labarin ko liman ba zai yi haka ba, limamin gari, limamin unguwa, barantana limamin gari, barantana shehin malami, barantana wali, barantana sahabi, barantana annabi, annabin ma mursali. Ina ai daga farkon labarin ma Allah ya ƙaryata maganar nasu, ya ce wazkur abdana Dawud zal aidi. Ya zo ka ambaci bawan mu Dawud mai ƙarfin nan. Ai ka san ba ƙarfin kokowa ba ne, ƙarfin imani yake nufi. To a ce mace ɗaya, Allah na tuba, yadda Allah ya masa kirari zal aidi, innahu awwabun. Ai kaga wannan, to kaga wannan yana cikin ƙareren da ba za a karɓa ba. So yana cikin wanda aka rawaito dangane da Iblis in yadda ya je aljanna. Bani Isra'ila, sahabbai sun rawaita wurin su cewa suka ce yadda aka yi shi Iblis baya da zai shiga aljanna tunda an kore shi, sai ya nemi macijiya, macijiyar ya ce ta haɗiye shi, in ta shiga aljanna sai ta amayar da shi. To shine ta haɗiye shi, da ta shiga aljanna ta amayar da shi. To shine sai ya kasa kunne yana ji ya ji me Adamu zai ce. Adamu na ta yawo cikin aljanna da matarsa, sai ya ji yana cewa matarsa, kai, wannan wuri yadda ya daɗi haka, ga kwanciyar hankali, ga abinci kyauta, komai kyauta, ba wani wahala, ba aiki, ba komai. Ina ma a ce za mu zauna a nan mu dawwama ba fita. Ina ma za mu samu haka. To dama shi maƙiyinka babban abin da yake nema ya ji me kake so, babban abin da yake nema ya ji me ka fi tsoro. Yana samun waɗannan, to ya ka zama ba ka sai yadda ya da kai. Da zarar maƙiyinka ya gane me ka fi so, ya gane me ka fi tsoro, to shikenan. Saboda me? Saboda Allah da ya halicce mu ma da waɗannan abubuwa guda biyu cikin hikimarsa, Allah na da iko ya juya mu da komai, amma cikin hikimarsa da iyawansa da sanin subhanahu wata'ala, da abubuwa guda biyu yake motsa mu, da tsoro da kwaɗayi. Ya kwaɗaitar da mu aljanna, ya tsoratar da mu wuta. In ran da taraƙinmu ya wuce tsoron aljanna, ya wuce tsoron wuta, ya wuce kwaɗayin aljanna, sai ya tsoratar da mu fishinsa, don fishinsa ya fi wuta zafi. Ya kwaɗaitar da mu yardarsa, don yardarsa ya fi aljanna daɗi. In taraƙinmu ya wuce yarda da fishi, sai ya tsoratar da mu kansa subhanahu wata'ala, ba fishinsa ba, tunda shi ma ya fi fishin nasa jalala. Fishinsa kayansa ne, ba shi ne fishin ba. Sannan kuma ya kwaɗaitar da mu kansa subhanahu wata'ala, tunda shi Allah ya fi yardansa daɗi. Yardansa kayansa ne, ba shi yardan ne Allah ba. Kura kenan a taraki, ba sama da haka. To sai ya zama abin da maƙiyinka yake so ya ji kullum, me ka fi so, da ya kwaɗaitar da kai abu. Me ka fi tsoro, don ya tsoratar da kai ya kama ka abin. So ne Iblis sai ya ji suna cewa, kai, ina ma a ce gidan aljanna nan an zauna kenan har abada ba fita. Ka gaji me suke so? A zauna ba fita. Me suke tsoro? Fitowa daga aljanna. Shikenan. Da haka sai yasa da ya ji sai ce musu, hal adulluka ya Adam, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Ina ce tsoronka ya zama baka fita, Ba abin da kake kwaɗayi kamar ya zama kar ka fita a gidan nan. Ba abin da kake tsoro kamar ka fita. To ba na nuna maka wata bishiya ba, sunanta ma bishiyan dawwama, shajaratul khuldi wa mulkin la yabla, da mulkin da ba zai taɓa tsufa ba. Duk inda aka yi mulki, wata daula za ta ƙare, wata ta gaje ta, wata ta daula ta zo ta hau, wata ta sauka, wata ta faɗi. Amma shi wannan mulkin bayi da ranar ƙarewa. Ba na nuna maka ba bishiyar da in ka ci ɗan itacen bishiyan za ka dawwama kuma za ka samu mulkin da har abada ba sauka? Ka ga da bai ji me suke so ba fa, da ba yadda iya. Shikenan sai su kuma sun manta da jan kunne da aka musu daga bishiya. Da aka sai fa'akala minha fa badallahuma sau'atuhuma wa tafiqa yaksifani alaihima min waraqil janna. Cewa sai suka ci ɗan itacen bishiya, tunda wa qasamahuma inni lakuma laminan nasi, ya rantse musu, wallahi wallahi nasiha nake muku. Adamu bai taɓa tsammanin wata halitta tana da ƙarfin gwiwa ta kira sunan Allah ta rantse da sunansa da ƙarya, komin shaidancin halittar, ko da Iblis ɗin bai taɓa tsammanin akwai mai ƙarfin halin iya rantsuwa da sunan Allah kuma ƙarya yake. Shi yasa da ya rantse musu wa qasamahuma inni lakuma laminan nasi, cewa wallahi wallahi abin da nake muku nan nasiha ne. To shine sai fadallahuma bi ghurur, ya yaudare su, ya ruɗe su. To da suka ci itacen, falamma zaqa ash-shajarata, da suka ɗanɗana, shine fa azallahuma shaytanu anha fa akhraja mimma kana. Falamma zaqa ash-shajarata badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yaksifani alayhima min waraqil janna. Da suka ɗanɗana bishiyan, shikenan, badat lahuma sawatuhuma, take sai kayan jikinsu ya faɗi, tsaraicinsu ya bayyana musu. Wa tafiqa yaksifani alayhima min, sai zama suna neman bishiyan ganye su rufe tsaraicinsu. Bishiyar ma kowace gudunsu take yi tunda sun saɓi Allah. Ashe jama'a musulmi, wannan yana nuna mana da za mu bi Allah, duk wanda ya bi Allah sau da ƙafa, to dukkan halittar Allah dole ta masa biyayya. Amma idan ya saba kuma, halitta ta bi shi. Shine badat lahuma sau'atuhuma wa tafiqa. Duk bishiyar da suka je sai ta gudu. Bishiya ɗaya ce, bishiyar ɓaure, ta tsaya ta ba su ganye, ana cewa tufa, ta ba su ganye, ganyenta suka lulluɓa da shi. To bishiyar ɓauren nan da ya zama shi ne ya ba su ganye, sai Allah kuma tare da Adamu ya saɓe shi, amma Adamu masoyinsa ne, shi ya zaɓe shi, yake son sa. Da aka sai aka ce saka ɓaure da cewa shi ne kawai itacen da ɗansa ba abin jefarwa ba, ba za a jefar da ƙwallon kamar ƙwallon mangoro ba, ba za kuma a ɓare ɓawon kamar ɓawon lemu ba, sai zama dukansu abinci ne. To wannan a badalla masu atuma bi yaksifani alaihima min waraqil janna. To sai suna ta gudu suna neman da su ɓuya. Allah ya ce, "Adamu, yau kuma gudun me kake?" Ya ce, "Ubangiji, kunyanka nake ji." Fanadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajarati. Kaji ɗaya. Na biyu kuma, wa qul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Kaga jan kunne guda biyun duka aka tuna musu. Ashe ban hana ku nace ko kusa da bishiyar nan kar ku je ba, cewa wala taqraba hazihi shajarata fatakuna minaz zalimin. Wa qul lakuma inna shaytana lakum aduwwun. Ashe ban ga muku ya Adamu inna haza aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma minal jannati fatashqa ba? Ashe ban ja kunnen ku cewa ku yi hankali da wannan shaidan din, maƙiyin ku ne, maƙi bayyananne, Kada ya fitar da ku daga aljanna ba? To kaga Allah ya yi wa Adamu abin da ya saba yi. Menene? In ka yi laifi zai baka dama ka kare kanka. Yadda Iblis da ya ƙi sujjada, sai da Allah ya tambaye shi me yasa ya ƙi sujjada. Allah ya tambaye shi cewa ma mana aka Allah tasjuda iz amartuka, dan me baka yi sujjada lokacin da nace kai ba? Kaga shi ma Adamu sai Allah ya tambaye shi dan ya kare kansa. Ashe ban hana ku matsowa ko da kusa da bishiyar nan ba, ban gaya muku shaidan makiyinku ba ne? Abubuwa guda biyu, bishiya kar su matso kusa da ita, shaidan kuma kowace shawara ya ba su, ko ba wannan bishiyar ba, ko wata bishiyar daban ce, ko da wanda aka halatta musu ne ce su ci, to kamata yi kar su karɓi shawararsa tunda maki ne. Shi maki shawararsa ko ta yi kyau ba a karɓa. Wa kullu kuma in sha Allah kuma adu mubin. To Adamu me bambanci su da Iblis? Iblis ya yi laifi, Allah ya tambaye shi dan me yayi. Maimakon ya tuba ya ce ya yadda ya yi kuskure, Allah ya yafe masa, da yau babu shaidan kwata-kwata. Maimakon ya tuba sai ya yi ƙoƙari ya justify laifin, saboda justification na laifi ya fi laifi muni, wato barrara laifi, tabriri. Mutum ya ce shi bai yadda ma ya laifi ba, to ya fi laifin laifi. Amma shi gwarin da aka ce me yasa kai kaza, bai ce a ai Allah kaza, bai ba, an kawai sai daga hannu ce rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Ubangiji, hakika mun zalunci kanmu, in baka gafarta mana kai mana rahama ba, to lallai lallai lanakunanna minal khasirin, mun yi asara. To da irin wannan kalmomin su Iblis ya faɗa lokacin da ya ƙi sujjada wa Adamu, ya ce shi ma ya tuba, ya yadda ya laifi, da shi kenan. Kaga dukkan su laifi ɗaɗɗaya, kowa ya laifi ko bai fi laifi ba, amma me bambanci? Wannan ya ce ni ban gama na yi laifi ba, me ne ne laifi? Ai abin da na yi daidai ne, ya za a ce mai masu sujjada, an yi shi da laka, an yi da wuta. Wannan kuma ya ce ya Ubangiji na tuba, na karɓa, na yi laifi, wallahi na tuba, ce shikenan na yafe. Fatalaqa Adamu min rabbi kalimati fataba alai innahu huwa tawwabur rahim. Adamu ya karɓi kalmomi daga wajen ubangijinsa wanda da ya karanta su ne Allah ya yafe masa, dama Allah mai yawan yafiya ne, mai yawan jinƙai. To wannan kenan. Fatalaqa Adamu min rabbi kalimatin fataba alai wa wala fa azallahu shaytanu anha, sai shaytan ya zamar da digadigansu ga barin wancan hani wato da aka ce kar su yi, ko kuma gabarin tuna da gabarin wannan jan kunne na wannan bishiyan cewa kada su ci bishiyar. Fa akhraja huma mimma kana fi, sai yayi sababin fitowansu daga abin da suke ciki na aljanna. Ko fa akhraja huma mimma kana fi, yayi sababin fitansu daga biyayya wa Allah zuwa ga masa sabo. To makulna bidu, Allah ce to duk ku sauka daga shedan din da Adamu din da matarsa da shi macijin da ya dakon shedan daga waje ya shiga da shi aljanna, duk an kore su daga yau. Ba dukun libadin adu, ku za ku zama makiyan juna da shedan da annabi Adam, da shedan da Adamu kullum makiya ne, za su yi ta kin juna. Maciji ma kuma makiyin mutum ne, kamar yadda shedan yake makiyin mutum. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahi, akwai inda Allah ya muku mazauni a ƙasa, wa mata'un da jin daɗi ilahi na ɗan lokaci kafin mutuwa. To dama ai tun farkon yin Adamu ba a ce aljanna zai zama khalifa ba. Allah ce yi inni ja'ilun fil ardi khalifa, bai ce inni ja'ilun fil jannati khalifa ba. Cewa zan yi khalifa a bayan ƙasa ya ce, ba wai zan yi khalifa a cikin aljanna ba. Wanda yake nuna cewa dama wato khalifancin da za a bashi, za a bashi ne a cikin A cikin aljanna, wato a ƙasa, ba wai a aljanna ba. Aljanna an sa shi na ɗan lokaci ne kafin ya sauko ƙasa, amma ba su ya sauko ƙasan ba dalili, dole sai da dalili. Amma an sa shi aljanna. Na farko, hikimar sa shi aljanna kafin ya zo duniya, a je a tallata mar aljanna da shi da 'ya'yansa da jikoki, saboda in sun zo duniya aka ce ku yi aiki mai kyau Allah zai biya da aljanna, to ai sun taɓa shiga aljanna, sun santa. In aka ce in ba ku yi aiki mai kyau ba, ba za a sa ku aljanna ba, ko ba a ce za a kai su wuta ba, ko ce aka kawai ba za a sa ku aljanna ba, to ya isa azaba. Rashin shiga aljannan kawai ya isa azaba, saboda daɗin aljanna, tunda sun shiga sun ɗanɗana. Wannan an shiga ne kama a musu, kama a advertising aljanna gare su don su santa, su ɗanɗana su ji. Nan gaba aka ce ku yi wa Allah bauta, ku masa biyayya, za ku shiga aljanna. Da sun san aljanna, sun san daɗinta. Ke sa Allah ya musu alƙawari cewa faman tabi'a hudaya fala yadillu wala yashqa, ko man tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum. Wanda ya biyayya ma ayoyi na, yi biyayya shari'a na, zan turo shari'a, to lallai zai dawo gidan nan aljanna. Malamai suna cewa lokacin da Adamu aka ce sauka din, ya juya yake tambaya ce, ya Ubangiji, yanzu idan na dawo in na aiki mai kyau zan sake dawowa? Ce ƙwarai ko, ai gidanka, ai zaka dawo kai da 'ya'yanka, matukan ku kai aiki mai kyau. To kaga dama an shigar da su ne don su ɗanɗana, su ji daɗinta, su sani. Wannan, yan uwa, ya isa jan kunne cewa ka duba ka ga da farko saɓon Allah guda ɗaya rak na karkaci ya ci. In ka duba ayacin Suratul Arafi, kamar ta nuna ba wai cinye abin maye ba, falamma zaƙa a shajarata, ɗanɗanawa. Lallai akwai fa akala minha fa badat lahuma sawatuhuma wa tafika yaksu alima min aljanna a cikin Suratul Taha. Amma Suratul Arafi yana ɗanɗanawa, gatsawa kawai suka yi, amma gatsawan ya isa sabo da zai ja musu fishin Allah har ya saukar da su daga aljanna, duk da ya musu gafara. Kaga ya nuna mu tuba wa Allah, kuma ya nuna falalan tuba. Iblis an ce yi sujada ya ƙi, rashin tuba ya halaka shi. Shi kuma Annabi Adam alaihi salam an ce masa karkaci, ya ci, amma da ya ce Allah na, don me ka ce Allah na tuba, don me baka sujada ba? Ca don me ko zan yi bayan ni na fi shi? A asjudu liman khalaqta tinan? Tambaya yake da ya ce wasu kuma ma su da fasajadu illa bisa qala a asjudu liman khalaqta tinan, na yi sujjada ma wanda ka halicce shi yana laka. To kaga wannan ƙoƙarin cewa shi bai yi laifi ba, maimakon ya tuba, shi ya mai da shi tsinanne har abada. Wannan ko cewa na tuba, shi ya mai da shi zaɓaɓɓen Allah, shi zai zo ya fi manyan annabawa, ya fi manyan bayin Allah, ya fi ciki har da shugaban halitta ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai dai saboda falalan tuba. Kalimatin fataba alai innahu huwa tawwabur rahim. To qulna ihbitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Cewa daga lokacin sai aka ce musu qulna ihbitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Cewa Allah zai turo da shiriya, zai turo annabawa da manzanni da littattafai. Duk wanda ya bi littattafan nan, to babu fargaba a wurinsa, babu kuma, wato ba ban tsoro, ba kuma baƙin ciki. Za a turo manzanni. Akwai hadisi da Abu Huraira, Abu Zarr al-Ghifari da Allah ta'ala ne tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce, ya Rasulullahi, shin Annabi Adam kam annabi ne? Ya ce, na'am, nabiyyun mursal, qad kallamahu Allahu qabilan. Ya ce annabi ne, Allah ya yi magana da shi, wato gaba da gaba, ne ma'anan ƙabilan.
Da haka shi ma Allah ya bashi manzanci zuwa ga 'ya'yansa da shiriya. To za mu tsaya nan insha Allah, sai mun dawo karatun gobe sai mu ɗora inda muka tsaya. In Allah so za mu rufe wannan karatun Allah ya kai mu jibi kenan, ranar 27 ga watan Ramadan insha Allah. Za mu yi katama, za mu rufe insha Allah. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayenmu da iyayenmu da malamu da Allah saka shi mu da alheri. Allah ya ji kan musulmi zalama ta da albarka na sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya bukatun da musulmi albarka na sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.